Farko dai ka san gaskiya, tunda cuta ce ta addabi duniya ga baki ɗaya, kuma gashi ta zo Najeriya, kuma a wannan rana a yau gashi an same ta a jihar Kano. Saboda haka wannan cuta, kamar yadda ka sani, wanda ya kamu da wannan cuta ɗan shekara 75, tsohon ma'aikacin gwamnati, kuma a yanzu haka ɗin nan su an riga an kai shi wato asibiti wanda ake ajiye, aka yi tanadi don ajiye masu wannan wanda suka kamu da wannan cuta. To dama dai an ɗau matakai, sai dai ka ce a ƙara tsaurara waɗannan matakai. Na farko, wato iyakanmu da sauran jihohi, dole ne mun aika yanzu a ƙara tsaro sosai da sosai. Sannan kuma cinkoso a wannan garuruwa namu da gidaje, to za a ƙara, an ba da umarni cewa a masallatai dole ne a bi ƙa'idar da aka shimfiɗa wajen sallar Juma'a. Sannan za mu tattauna da manya-manyan malamai domin mu ga irin mataki da za a iya ƙara ɗauka. Sannan kasuwannin mu za mu tattauna da 'yan kasuwa mu ga waɗanne kasuwanni ne za a bari su yi cinikayya saboda samun wato abinci na al'umma. Saboda haka waɗannan matakai da ake ɗauka matakai ne waɗanda yake ba za a ji daɗinsu ba, to amma kuma ya zama dole. Kwarai da gaske muna roƙon mutanen Kano su ci gaba da zama a gida in ba ya zama dole ba, kamar yadda kuka sani. Sannan kuma wannan matakai za a ci gaba da tabbatar da su domin a kare rayukan al'ummar jihar Kano.